Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bai leƙa ba sai lokacin da ya gama abin da yake ya shiga faɗin Hajiya Maimuna ɗin. Yaran suna kwance har lokacin suna barcin wahala, don ba a taɓa dukansu irin haka ba tunda suka zo duniya. Hajiya Maimuna da ke zaune a gefensa tana duban wayarta ta ɗago kai tana amsa mishi sallamar shi, tare da mishi sannu da dawowa. Ya amsa yana faɗin yanzu Samir ke faɗa min wani magana. Yana kai hannun shi ga jikin yaran yana ɗan taɓawa a hankali. Zafin da ya ji jikin yaran ya yi ga kuma shatin bulala a jikinsu. Ya sa ya ce wai yanzu a kan mota ta yi musu wannan dukan? Hajiya Maimuna ta ce a kan mota ta yi musu duka, ashe ni ban ko tsaya jin abin da suka yi mata ba tunda da biyu ta doke su tunda tana da manufa a kansu. Ta faɗi kowa ya ji. Murmushi irin na manya ya yi tare da faɗin amma jikin yaron nan ya kamata a kai shi asibiti don jikin ya yi zafi sosai gaskiya, amma ina zuwa. Sai ya ɗaga waya ya kira Ahmad da ya ɗauka Ahmad ɗin na gaida shi bai tsaya amsawa ba ya ce kana ina. Ya ba shi amsa da gani nan hanyar gidana. Ya ce in ba damuwa don Allah ka biyo nan ka ɗauke ni mu kai yaran nan asibiti ba su da lafiya. Ahmad da sauri ya ce subhanallahi gani nan zuwa Alhaji. Bai fi ‘yan mintuna ba ya bugo ma Alhaji waya ga shi a ƙofar gida ya ce ya shigo ya kama mai yaro guda zuwa waje. Sai gashi ya shigo yana gaida Hajiya Maimuna tare da mata jajen ciwon yaran. Lokacin da za su fita da yaron ‘yar gurin Hajiya Jummai ta gansu ita ce ta ce tana faɗa wa uwar ta ce su dai suka sani duk abin da zai yi ya daɗe bai yi ba. A asibitin sun duba yaran inda suke son bayanin abin da ya same su. Bai ɓoye ba ya ce dukansa aka yi, likitan ya ce ayya yara ƙanana haka da duka irin wannan. Yana ƙara duba jikin tare da tausaya musu. Sai bayan an gama ba su treatment ne sun fito Ahmad ke faɗin Alhaji waye musu wannan dukan haka? Kamar ba tausayi. Ɗan murmushi Alhaji ya sake fuskar shi tare da girgiza kai. Ya ce Jummai ce da wannan haukar don sun taɓa mata mota wai. Inna lillahi. Ahmad ya furta shi ma yana girgiza kai tare da faɗin dukan ya yi yawa wallahi. Allah ya sawwaƙa. Ran shi ya ɓaci sosai da hakan da ya ji yana mai tausayawa Hajiya Maimuna da yaranta kan matsin da suke gani a gidan. Ba su dawo gida ba sai da suka biya da yaron ya sai musu abubuwa. Suka juyo zuwa gida suna lafa jikin mahaifinsu don wahala. Shigowarsu bai kai su gurin uwarsu ba ɗakin Amma suka wuce da yaran. Nan ya samu Amma da tunda abin ya faru take cikin ɓacin rai. Ganin shigowarsu da mahaifinsu take faɗin ga ko kamar na gan ku kamar fita kuka yi ma. Ya ce daga asibiti muke da yaran jikin nasu ne ya ɗau zafi sosai. Yana ƙoƙarin zama yake kuma ciro wayar shi daga aljihun shi. Wayar matan ya kira ɗaya bayan ɗaya su same shi a part ɗin mahaifiyar shi. Zan iya cewa kowa ya san kiran da aka musu ɗin don haka kowacce ta zo da shirin ko ta kwana a cikinsu. Hajiya Maryam ‘yar Sari Kano ke ta fara shigowa sai Hajiya Maimuna. Hajiya Jummai ce ita ce ta zo ƙarshe tana cika tana batsewa. Yana zaune da yaran sun lafiya a jikin shi don ba su da walwala. Shi mara lafiyan har ya yi barci a lokacin riƙe da gorar yogurt da aka saya musu. Wuri kowacce ta samu ta zauna a kan kushin sai Maimuna da ke ƙasa can gefe daga ƙofar shiga ƙuryar ɗakin Amma. Kallon inda take zaune ya ce kira min Hadiye. Ba tare da amsa ba ta miƙe daga ɗakin zuwa kiran Hadiye da ya ce ta yi. Sai ga su tare da Hadiyen sun shigo falon kowa ya samu wuri ya zauna kamar yadda sauran suka yi. Ɗan gyaran murya ya tare da faɗin Amma na dawo gida ɗazun ban ga 'yan biyu ba. Na tambaya sai Samir ke faɗa min wai Hajiya ta doke su yau. Shi ne ban gane kan dukan ba. Hajiya nake son ƙarin bayani. Nake son ƙarin bayani ga abin da ya faru don ban fahimci maganar yaron ba. Sai kuma gashi na je fat ɗin ita Maimuna na sami yaran a kwance ba lafiya. Yanzu haka daga asibiti muke da su shine kika ga mun shigo nan. Hajiya ta katse shi da faɗin ni na duke su kan ɓarnar da suka yi min a motata kuma uwarsu ta nuna min ni ba kowa ba ce a gidan nan tunda na daki ‘ya'yanta. A kan mota kika dake su haka Jummai? Kashe su kike son yi komai? Dan dukan ya yi yawa ko ni na taɓa kama wani yaro a gidan nan ne mishi makamancin dukan nan.
Na aka fara cacar baki da ita don cewa ta yi kan ɗan dukan da ne musu kake ƙoƙarin kare su ko? Ko ban da halin da zan ɗauki mataki akan yaro a gidan nan ne in sani, dan ban gane manufarka na tara mu a nan ba. In wani abu ne mu yi shi daga ni sai kai mana, dan in akwai abin da ta ƙi jini shine faɗa gaban wani. Don su ba 'ya'yan mai ba ne, bari ka zo nan ka turke ni ko? Tunda ta zama 'yar gwal ita da yaran shine Hajiya Maimuna ta saka baki suka fara musayar kalamai a tsakaninsu. Tsawa ya daka musu tare da yi ma Jummai ƙwaƙƙwaran kashedi akan duka irin haka. Ya ce ya kafa hujja ne a gaban mahaifiyar shi. Wannan faɗan yana daga cikin abin da ya ƙara saka baƙin cikin Maimuna da yaranta gurin Hajiya Jummai da duk wani nata. Yau an tashi da yanayin sanyi da yawa a garin, hakan ya hana mutane fitowa wurin ayyukansu na yau da kullum a gari, saboda sanyin da ke barazana ga fatar jikinsu. Sai dai hakan bai hana tsirarin mutane fitowa neman abin da za su rufa wa kansu asiri ba, duk ko da sanyin da ya yi yawa a garin. Sallamar direban Alhaji Sani ne a ƙofar gidan wanda ya zo ɗaukar motar da za a yi tafiya da shi. Kamar yadda ubangidan nasa ya umarce shi da safe ya zo ya ɗauki motar a kai sabis ɗinta. Ganin ba kowa a farfajiyar gidan har mai gadin gidan ya shige daga ciki saboda yanayin da aka tashi da shi a ranar na sanyi. Waya ya ɗauko ya kira ubangidan nasa da ke tare da Hajiya Maryam a lokacin. Suka yi magana ya zura silifas a ƙafar shi ya fito waje inda ya same shi. Bayan sun gama maganar da za su yi ne ya dawo inda ya same ta. Sai rawar kai take, yau ranar girkinta ne miji bai fita ba yana tare da ita. Bayan kowa ya kama a ma hakan za a yi ne. Ranar haka za ta wuni tana rawar kai a gidan, ita a dole sun kai wani lokaci da miji a ɗaki. Ba su fito ba, kenan miji ya ɗaukaka ta akan sauran matan nasa. Kamar yadda ta sani wannan irin yanayin yakan ɓata ran uwar gidan nasa, har ita ɗin ma idan ba da ita yake ba ɗaki, takan ɗan ɗauki fushi da wacce yanayin ya ritsa da ita. Dan Alhaji Sani mutum ne mai taka tsantsan da yanayin sanyi, dan bai ba shi lafiya a jikin shi. Wannan ya sa idan an yi sanyi yakan ɗan tsagaita fita har zuwa rana. Kamar yadda ta san Hajiya Jummai tana can ƙule da rashin fitowarsa a kan lokaci a ɗakin. Hakan ne ko yake faruwa a fat ɗinta ɗin. Dan ko kaɗan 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 ta ja tsaki tana zage-zage ita kaɗai. Tana faɗin wai mutane sun girma ba su san sun girma ba. A ce mutum kamar Alhaji ya shige ɗaki da mace har wani lokaci, ko me yake da mace har haka oho. Sai kuma ta juya gurin Hajiya Maryam tana faɗin ita kuma wannan munafukar yau rawar kai da jin kai zai tashi a gidan nan kenan. Wai ita miji ya kula ta yau. Ɗakin Hajiya Maimuna ma cewa ta yi a kai wa yaran Hajiya Jummai abin karyawa kafin uwar ta fito don su karya, don shi yasa ba ta damuwa da yanayin yaran. Don ta san Hajiya Maimuna na kular mata da su. Amma kishi da munafinci bai sa ta ga halarcin hakan a gare ta ba, kullum cikin tsangwamar ta suke don kada ta wala ita da miji a gidan. Sai da ya gama shirin shi tsaf ya fito zuwa fat ɗin Amma wacce sanyin bai hana ta zama da yaranta a lokacin ba. Suna hira ba da Hadiya da Maimuna a fat ɗin suna ɗebe wa mahaifiyarsu kewa. Sai yaransu da ke nasa harkar duk a cikin falo inda jefi-jefi suke kula yaran wurin tsawatar musu ga ƙin jin da suke yi a falon. Sallamar shi da gyaran muryar shi ne ya sanar da su zuwan shi a wannan lokacin. Don haka kowa ya shiga gyarawa banda Hajiya Maimuna da ke zaune a yadda take takure. Saman kujera ta kududdune a cikin hijabi sky color don sanyin da take ji a jikinta. Amsa mai sallama suka yi tare da gaida shi da kwana, yana amsa musu. Ya zube ƙasa don gaida mahaifiyar shi shi ma. Bayan sun gaisa ne Samir da Salim suka haye jikin mahaifin nasa suna gaida shi. Yake tambayar su lafiyarsu. Sai kuma ya juya gurin mahaifiyar tasa da ke faɗin yau an tashi da yanayi a garin. Daman na san ba za ka fita matsa ba yau. Ya ce wallahi Hajiya haka ne, ina tsoron sanyin nan kada ya taɓa lafiyata. In kwanta, shi ya sa na ɗan sahirta mishi kaɗan ya rage. Hakan ya fi ai rigakafi ya fi magani. Yanzu ba kaka za ka fita ba. Sai ya juya inda Hajiya Maimuna take zaune ta mayar da hankalinta ga wayarta tun shigowar nashi. Bayan sun gaisa ya fara gaida mahaifiyar shi ta mayar da hankalinta ga wayar. Ke, ki shirya gobe zan shiga Bauchi sai mu ƙarasa Katagum ɗin zancen yarinyar nan, yake cewa Hajiya Maimuna ɗin da kanta yake duƙe.
Jin zancen Katagum ya sa ta ɗago kai tana kallon shi tare da faɗin, ai ina ganin iya Misau za mu tsaya don can suke yanzu. Ƙarfin maganar kuma yana hannun Yaya Sale yake dama. Madalla in ji Amma, zancen dawowar Aruwa gidan nan ya taso kenan, ashe ina da babban baƙuwa tafe kenan. Hadiya ta amsa da faɗin a'a, Fatima za ta dawo gidan nan da zama ne ashe ban ko sani ba sai yanzu. Amma ta ce kin san halin uwarta da zurfin ciki ai ba ta son wannan zancen a fili, sai dai ta bar abu a zuciyarta ya yi ta cinta a rai. Murmushi Alhaji Sani ya tare da kallon sa yana faɗin shi zai fita kenan. Sanin ita za ta karɓi girki kuma bai sallame ta ba, ya sa ta miƙe ta bi bayan shi. Don sirrantawa suka fita a tare. Sun ɗan taɓa tafiya ya ja ya tsaya yana kallon ta. Kai ta sadda ƙasa ya ce ya na ga jikinki ya yi sanyi ne kuma, ko an fasa ɗauko yarinyar ne? Ta ce to amma yaya sai kuma ta shiru. Kallon ta yake har lokacin ya rasa gane me take son faɗa mishi kuma akan tafiyar. Sai ya ce amma kuma me? Gani ne dai ya kamata in san da tafiyar da wuri don in ɗan tanadar musu ɗan tsaraba da zan tafi da shi. Na tafar musu hannu haka nan. Ɗan murmushi ya saki tare da faɗin wannan ba matsala ba ne don na gama shirin komai a ɓangare na. Na gode. Ta furta tare da ɗan tsayawa ba tare da ta yi magana ba. Kuma hannu ya tura cikin aljihun shi ya ciro kuɗin da bai san ko nawa ba ne ya miƙa mata. Tare da faɗin sauran kya yi amfani da shi a tafiyar idan da abin da za ki ƙara a wajenki. Godiya ta sake mai lokacin har ya fara tafiya ta mai Allah ya tsare a dawo lafiya. Ya amsa da amin ya fice daga fat ɗin. Sai dai a ce ‘yar gurin Hajiya na shigowa komai akan idonta aka yi. Wani kallo mai fassara yarinyar ta yi musu ba tare da ta tsaya gaida Maimunan ba. Tana ƙoƙarin shiga wurin Amma don gara ta hango ta tana rusunin gayu tana gaida mahaifin nata. Yau saboda sanyi mu ma a nan ba wasu mutane a waje. Don kowa ya rufa wa kansa asiri an shiga gida muna ɗan ɗakinmu da ya fi kowanne sanyi a gidan. Saboda rufin shi babu silin kwano ne zalla a sama kawai. Daga can cikin gida muke jin muryar Umma na ƙwalla min kira. Ke Fatima, Fatima, ko sai na ce a ruwa za ki gane da ke nake yi. Inda ta ƙaraso har ƙofar ɗakinmu. Zumbur na amsa daga barcin da ya ɗan ɗauke ni na safe wanda ban daɗe da fara shi ba. Dan hirar da muka yi da Manjo lokacin da na gama sallah. Ga Manjo na faɗin tana barci amma Umma sai ƙwala min kira take kamar da gayya. Fitowa dai don jin kiran kamar ba na lafiya ba ne sai faɗi take. Da na in na leƙo kya fito. Rana ya yi baki wanke mana kwanonin abinci ba ko kin ajiye wani ne da zai wanke su. Na ce Umma sanyin nan nake jira ya rage in fito. Sanyi nake ji sosai yau. Ta ce za ki shige ki ɗauraye kwanon nan ko sai na ɓata miki ranki. Umma ni fa ko abincin daren jiya ba a ba mu ba. Dan an ga na dafa taliya da yamma. Ta ce iye kenan ba za ki wanke ba tunda baki ci abincin ba. Na turo baki ba tare da na yi magana ba sai dai kuma ban gusa ba ta sake faɗin za ki gusa ko sai na falla miki mari ne. Sake faɗin Umma ai zan wanke ban ce ba zan wanke ba. Ban kai ga ƙarasa magana ba na ji saukar mari a fuskata. Halin nawa na yi na ihu. Manjo ta yi waje a gigice tana gyara ɗaurin ɗankwalin kanta tana faɗin me ‘yar nan ta yi miki da safen nan kika duke ta haka Safiya? Sunan da take kiranta da shi kenan. Muryar yaya ɗan tantirin gidan muka ji yana faɗin dallaji wannan tsohuwar kamar an wani duke ta sosai. Umma Saude da ta leƙo ta ce dama ai dan ta fito ta yi wannan ihun. Kai ku ji tsoron Allah. Me wannan ‘yar marainiya Allah ta tsare muku a gidan nan ne wai? Yarinya ba ta da damar magana sai duka. Ina dan ɗiyarku, ina ɗiyanku, ina yaranku suke da kuke mata abin da kuka dama? Wa na taɓa gani kun duka a cikinsu? Sai kuka nake wiwi wanda ke ƙara zuga zuciyar Manjo tana sababi. Tana sababi da su ya ce ke dalla ki rufa wa mutane baki kar na zo wurin nan in lallasa ki yanzu, in lallasa ki yanzu. Manjo ta ce in ka isa zo ka lallasa ta ɗin ɗan banza mara kunya kawai. Ya ce idan ba ta yi shiru ba yanzun nan kuwa zan mata dukan banza idan ya so ta yi kukan da tushe.
Jin abin da yake faɗa bai sa na daina kuka ba, don Manjo na gurin na san ba za ta bari ya duke ni ba. Sai dai da biyu nake kukan, don kar da ya wanke-wanken kwanonin da sassafen nan. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.